Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda shi ya ba gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 21. Sausauta riƙon da yi mata yayi, ya zuba wa kyawawan idanun shi cikin nata. Yana ƙare mata kallo, ya rasa mai take nufi da shi. Ya kasa ɗaukar yanayin da yake ji a kanta. Yana son ta, ba zai iya barin ta ba. Yana son ta, ba zai so cutar da ita ba. Yana son ta, ba zai iya barin ta cikin damuwa ba. Maye matsalar shi da ba za ta iya son shi ba? Duk burin ɗiya mace bai wuce ta samu tsaftatacciyar soyayya ba. Ya rasa damuwarta, kullum cikin masifa da tashin hankali take. Hannuwan shi yasa ya zagaye ɗan ƙaramin ƙugunta da ya fi burge shi. Cikin muryar shi mai sanyi yake furta mata kalmar rarrashi. "Ki yi haƙuri. I'm very sorry. Ba nufina na ci mutuncin ki ba, ina ƙaunar ki still now. Ba zan iya barin ki ba. Ki riƙe hakan a ranki, ko ba wannan lokacin ba za mu kuma kasancewa da juna. Ina son ki, ko da babu ɗigon sona a zuciyarki. Ki yi haƙuri, ki yafe mun laifina. Na san ban kyauta ba." Ya yi shiru. Ya tsare ta da manyan idanun shi masu rikitarwa. Hannunta ta sa ta zagaye bayan shi da shi, tana jin wani iri a jikinta. Bugun zuciyarta ya tsananta kamar ana buga mata guduma. Ta rasa mai take ji game da shi. Ita dai ta san ba ta son shi, amma tana son kasancewa tare da shi. Ya zama wani sashi na rayuwarta, ko da ba kuma yana da muhimmanci a tare da ita. Rungume ta yi tsamtsam a jikin shi, suna shakar numfashin juna. Baya ƙaunar abin da zai yi sa su yi nesa da juna. Yana so ya mallaki zuciyarta, baya son ganinta cikin rudani, yana son ganinta cikin farin ciki kamar kowa, yana son mallakar ta matsayin abokiyar rayuwar shi. Shine namiji da ya fi dacewa da rayuwarta. Ya amshi abun mafi mahimmanci da tsada a gare ta, ba zai iya barinta ba. Babu abin da ya jawo mishi aikata mata hakan face ƙaunarta. Ƙaunarta ce silar komai a gare shi. Muryar ta ji tana magana cikin sanyi kamar ba ita ba. "Mai yasa ka min haka? Ka sa ni cikin damuwa da rashin sanin makomata. Mai ribar mu akan abin da muka taru muka aikata?" Cikin kuka take cewa, "Wannan laifi na ne. Ya zan yi?" Dago fuskanta ya yi, hawaye ya ga yana sulalowa a cikin ƙwayar idanunta. Kasa jurewa ya yi, hankali a tashe ke ban fuskar ta da kallo. Tashin hankalin da yake hanguwa cikin ƙwayar idanunta. "Ki daina ɗaura laifin akan kike kaɗai, please. Ki tausaya min, ki daina kukan nan, bana son ganin haka hawayenki." Cikin matsanancin damuwa ya sa harshen shi na lashe hawayen da ke sulalowa daga idanunta. "Ban sanya zan yi ba, mai zan ce wa duk wanda ya kasance matsayin miji a gare ni? Na cutar da shi, wannan ita ce kaddarar da ta kawo ni. Na yi da na sanin zuwa na ƙasar nan. Ina tare da mutunci na shekara da shekaru, gashi na yi watsi da komai na. A da can baya ina rayuwata mafi soyuwar zuciyata na yin da na sani haɗuwa da kai. Me yasa, me yasa ka min haka, please?" Jikinta ke kirma kamar mai rawar sanyi, ga wani zafi da duk ilahirin gangar jikinta ya ɗauka. Cikin zafin nama yake tattaro ta jikin shi na bata haƙuri da nuna mata matsayinta da muhimmanci a gurinta. "Kar ki damu da abin da wanda ya same ki a halin da yake ciki. Zan kasance tare da ke, zan aure ki, zan zauna da ke ko da ba ni ne sillar shigar ki cikin damuwa ba. Zan kare mutuncinki, zan tsaya miki cikin kowane hali. Please, ki amshe ni matsayin kaddarar ki, ki yi haƙuri, ki daina kuka." Hannun shi ya kai saman cikin ta, yi wani irin ɗumi da alamu ta kwana biyu bata sa ma cikin ta komai ba. Ya ce, "Kin ci abinci?" Shiru ta yi ba amsa. Bai tsaya jin mai zata ce ba, kicin ɗin ta ya shiga, ruwan zafi ya jona a hita. Bai ɗau tayin ba ya haɗa mata ti mai kauri, sannan ya buɗe firij ya ɗauko snack guda biyu. Gaban ta ya dawo ya tsuguna ya miƙa mata kwaf, ta ki amsa. Ya ce, "Ki karɓa ki sha, kar yunwa ta miki illa, please ki amsa." Kin amsa ta yi don ba ta jin daɗin jikinta. Tashi yayi ya zauna gefen ta, ya juyo da ita, ya kai kwaf ɗin bakinta ya tsare ta da ido. Sai ta ji ta kasa aiwatar da komai saboda ya gama kashe mata jiki. Idan ta ta lumshe haɗe da buɗe ƙaramin bakinta. Kaɗan ta sha ta juyar da kai, so take ta kwanta ko za ta ji ƙarfin jikinta. Gane hakan da yi ne ya sa shi tashi ya mayar da kwaf ɗin kicin, ya dawo ya ɗauke ta sai cikin bedroom ɗinta. Gumi ne ya rufe ta a kan gado, ya shimfiɗe ta ya zauna.
Gefen ta ya zuba mata sexy eyes ɗin shi. Ya ɗau lokaci yana dubanta, rintsa ido ta yi don jin wani abu ta yi yana mata yawo a gaɓoɓin jikinta. Ba za ta iya jurar kallon ƙwayar idanun shiga. Ci gaba da kallonta ya yi, ya zai yi da ran shi? Wannan wani irin masifar so ne, yana jin ta har cikin jinin jikinsa. Hannun shi ya ɗaura saman gashinta zuwa wuyanta, ya ji jikinta ya rage ɗumi. Tafin yatsunta ya kamo ya sa cikin nashi, yana jin ɗuminta sosai. Yake tausaya mata, tana buƙatar kulawarsa, baya son tashi ya barta cikin wannan halin da shi ne sanadin. Bakin shi buɗe so mata magana. Yaushe za ki gama papers ɗinki? Da yake wannan ne final year ɗinsu, amma course ɗin shi ya fi nata, shi ya ruga ta zuwa. Cikin sanyin murya ta ce, a week ɗin nan. Jin yadda take motsa bakinta ya sa shi matsa hannunta, yana jin wani feeling da bai taɓa ji ba sai a kanta. Shi bai ma san zai iya jin wani irin feeling ɗin ba. Kira ne shigo wayar shi, ɗauka ya duba ya ga umman shi ce take kira. Dannawa ya kai kunnen shi, sallama yi, sannan ya gaishe ta. Umma ta, mun yi ni lafiya. Aka amsa masa daga can ɓangaren. Ya exam ɗin? Ya ce alhamdulillahi. Ok, na ji muryar ka haka so silent, baka da damuwa? Yaushe zaka dawo? Shiru ya tura yatsunsa biyu cikin bakin shi yana tsotsa a hankali. Kayi shiru. Ya ce zan dawo, amma akwai abin da zan dan tsaya yi. Ok, da ka kammala please, muna buƙatar ka kusa da mu, mun yi missing ɗinka. Ni ma haka ummata. Suka ɗan taɓa hira suka yi sallama, murmushi ta ga yayi. Bai damu kusa, kyakkyawa ne sosai, very handsome kuma smart guy, sai dai rashin so kawai da bata mishi. Tana mamakin mai yasa bata son shi, amma tana sakar mashi jikinta. Matsa yatsunta ya yi cikin nashi, yana jin kamar ya ɗauke ta ya haɗiye ta ya huta. Tunanin fa na mai magana ta ji yana yi cikin sanyin murya ya ce, ki daina tunani tunda ba kya so na. Kawai da kanta ta yi, hannu ya sa yana balle maɓallin sheet ɗin shi ya cire, ya hau gadon ya juyo da ita suna fuskantar juna. Me yasa zaki juya mun baya bayan kin san kallon ki kaɗai na sa ni cikin nutsuwa? Hannun shi ya kai saman karan hancin ta ya ja har zuwa saman kirjinta. Haɗiyar zuciya ta saki jikin canza mata shiri mai yake nufi da ita, kuma tsoron shi ne ya dirar mata a lokaci guda. Ga kwantaccen gashin ƙirjin shi da ta hango kwance sai sheƙi suke yi na ɗaukar hankali. Sheƙi ne ya kama ta, tana jin yanayin ya soma soyawa, ta yi sauri ta juya mishi baya. Kirjin shi ya manna da bayan ta yi zagaye ta da hannun shi yana makale da ita kamar miji da mata. Wucin numfashinsa take ji yana sauka a bayanta. Gashin fuskar shi yake shafa mata a jikinta yana shinshina wuyanta. Yarar ta ji tsigar jikinta ya tashi, jikinta ya ɗauki kyarma yana ƙoƙarin kashe mata jiki. Kafin ta nemo natsuwarta ta ji hannun shi ya kai saman ƙirjinta ya soma shafawa cikin sanyin shi da ba za ka ce zai iya aikata hakan ba. A zabure ta miƙe, jikinta na rawa, ta motsa bakinta. Tana so ta yi magana amma ta kasa faishe komai sai karma da jikinta ke yi. Fusgo ta yi sai saman lafiyayyen ƙirjin shi suna facing ɗin juna, ya tsare ta da manyan idanun shi. Da ƙyar ya samu kalma ɗaya ta fito daga harshensa. Meye matsalar ki ne? Shiru ba amsa. Albarkatun ƙirjin ta su sarrafawa, duk yadda ta so kin biye mishi hakan bai samu ba, saboda ita ma tana da ƙarfin sha'awa kuma sun riga da sun saba wa junansu. Abinda bai taɓa yi mata ba sai da yayi. Nonuwan ya kamo ya soma tsotsa yana murza ɗayan da yatsun shi biyu. Ido ta bi shi da shi, kallon ƙwayar idanunta da yayi sake ɗimaucewa. Yana son ta da yawa, ita kuma bata ta tashi. Duk da ya san ba kowa a filin zuciyarta, shi yasa yake so yayi ginin a filin ruhinta ta yadda ko nan gaba za ta so shi. Sarrafa shi yake yi sauran shi, ido cikin ido suke kallon juna. Ta sake narke mai sai da yaji yana neman sakin layi sannan ya bar ta. Ya romance kawai ya dan yi da ita, bai sake aikata mata laifi dan jingina yayi da ita a jikin shi na binta da kisa yana raɗa mata magana a kunne. Lafiya ta yi a jikin shi yana ganin yadda ta narke mishi, da zai zarce daga romance ma ba za ta hana shi ba, ya san a bukace take, amma bai son fito da maitar shi fili. Lips ɗinta ya ɗan kamo ya tsotsa. Hakika yana cikin hali na bukatuwa don ya san yana cikin jinsin maza masu yawan buƙata, ga kuma mace mafi sayuwa a gunshi. In yana ganin ta zai iya aikata komai. Ganin ta sake lafiya Ƙirjin shi ya duko da kanshi yana tambayar ta, maye damuwarki? Kina son wani abu ne ko kina muradi na tare da ke? Yana mai nuna kanshi da yatsunsa. Kallon shi ta yi da limsassun idanunta. Girarsa ɗaya ya ɗage mata, ya gama karantar ta tsaf, a buƙace take. Tunani ya yi kar ya tafi ya barta ta shiga wani hali. Gara ya yayyafa wa gobarar ruwan sanyi. Da kansa bakinsa ya haɗe ya shiga tsotsa son ran shi. Jikinta ya sakar masa yana juya ta yadda yake so. Ta gama kaiwa ƙololuwa wajen buƙata. Sake manne mishi take a jiki tana lasan wuyan shi. Birkito ta yi ƙasa ya haye saman ta yi zara 'yar ƙaramar net ɗin jikinta. Ya soma murzar 'yar mutane ba tsoron Allah, yana ajiye hakan a muhallin soyayya, yana sarrafa matar wani kamar matar auren shi ta sunna, duk da ya san hakan ba daidai ba ne. Yayin da buƙatuwa ta yi yawa a gare ta da rashin sanin ciwon kai, ta kasa ganin damuwarta ga mutane da ya nuna tsantsar so da kulawa a gare ta. Ta rasa gane so ne ko shakuwa. Ta yi nisa a wata duniya ta daban, ba ta hango illar abin a gare ta. Wani irin tafiyar tsutsa take yi a gangar jikinta ta san abin da zai raba ta da wannan daɗin. Yana juya ta yadda yake so, yana ganin hakan shine mafi alkhairin soyayyar ta gare shi da tabbatar wa kanshi ƙauna ce sila. Komai gare shi yana son ta, yana jin in ya rasa ta zai shiga damuwa, ba zai iya rayuwa ba ita ba. Sai dai more ta san ran shi ba dan ya gaji ba, sannan ya miƙe ya jingina da gadonta. Yau ma ta ji zafi amma ba kamar na farko ba. Ɗaukar ta yi suka shiga wanka tare, ya furta mata duk wata kalma ya san zai susuta ruhinta cikin murya mai sanyi, ko da ba za ki aure ni ba, ki kasance tare da ni. Ya kai mata kiss a goshinta. Bayan sun yi wanka suka ɗauro alwala, sallah suka yi, don Khalid baya wasa da sallah, wani lokaci ma shi yake matsa mata wajen ibada tun tana masifa har ta haƙura. Rayuwarsu suka yi cikin jin daɗi, takan mance ba ta son shi, shi kuma ƙoƙari yake ga ya mallaki zuciyarta kafin lokacin rabuwarsu ta yi. Gidan shi ta je tana son ya raka ta shafin, lokacin tafiyarta na matsowa. Nokin ta ji shiru, kai ta murɗe ƙofar ta shiga. Kwanciya ta yi kan kujerar falon don ta ji alamar wanka yake yi. Tunanin rayuwarta take yi, komai ne yake dawo mata daki-daki. Yanzu ba Mukifat ɗin da bace, ta yi sanyi ba kamar wancan lokacin ba. Leɓenta ta ɗan ciza, jin motsin buɗe ƙofar bathroom ya sa ta yi facing ɗin door. Fitowa ya a natse da ɗan ƙaramin white towel a kan shi, jikin shi babu komai. Bin shi ta yi da kallo har tana jin yanayin ta yana canzawa. To mai yasa take jin haka a jikinta? Me ke shirin faruwa da ita? In wani abu ya same ta ba za ta iya jurewa ba. Kwaɗayin komawa ƙasarta take yi, ko za ta daina jin abin da ke yawo a jikinta. Ƙila in ba sa tare za ta samu natsuwar ruhinta. Ina cikin goge jikin shi ya kai towel saman jijiyarsa yana gogewa. Idanun shi ya kai kanta, ido cikin ido suke kallon juna. Murmushi suka sakarwa juna sai Mukifar har kin zo saurin miƙewa. Saurin me yake yi ki bar ƙasar nan ne? Ya ce kin ga ni kuma bana son mu rabu, zan yi missing ɗinki. Dariya ta yi, Allah garin ne ya ishe ni, ina son na ga Hajjata, na yi kewar family na. Ke dai ki faɗi gaskiya. Allah ni fa ban yarda ba. Yana zama kusa da ita yayi matsawa ta yi da ta san halin shi, sai dai ba su haɗu ba. Ko ba ta ra'ayi sai ya ja ta ruwa tsundum. Ya ce ya haka? Ta ce mai ya faru? Tashi yayi ya zura jallabiya kan firema ta tsaya ya tada iƙama. Bayan ya idar da sallah kamar abin arziki miƙewa ya hannun shi ya sa ya kamo jikin shi ya ce zazzaɓi, rabuwa da ke ya soma mamaya ta. Yana kashe mata idon shi ɗaya. Dariya ya bata don ta san halin shi, ta ɗago shi, ita da kanta takan ce tana son shi. Da ta yi sa a rayuwarta sai dai kash da kamar wuya. Ya ce kina ji na, ya kamata ki ban full address ɗin da zan same ki a Lagos. Kin ga lokaci na matsowa. In kawai ta ce din ita a tsarinta ba ta son su sake haɗuwa a wani wuri daban, ta so ta canza rayuwarta a duniyarta, bata ga amfanin shi ba a sabuwar duniyarta ba. Ya ce kin yi shiru. Na ƙi ita ce kalmar da ta fito bakinta. Ya ce bari mu shirya mu je mu dawo. Tashi ya shige ɗaki ya shirya tsaf, a bakin miro ta gan shi tsaye ya tsuke cikin ƙananan kaya. Riga ash da baƙin wando, sai agogo da ya ɗora a tsintsiyar hannun shi. Kallo ta bi shi da shi ya haɗu, gashi siriri mara ƙiba sosai. Ƙugun shi ba mai faɗi ba ne, a tsuke yake amma sai tarin jaraba. Gashi so silent. Jiyowa yi da niyyar barin ɗakin, tsaye ya ganta ta zuba mishi ido. Iskan bakin shi ya hura mata. Kallon ta ya jawo ta ya rungume, zan yi kewarki sosai. Duk inda yake sai na nemo ki in har ina numfashi.
Kai dai zance kawai kike yi, da mun rabu za ka manta Mukifat. Ya ce, ke ba ke ce dai za ki manta da ni, na san haka za ta faru. Turaren da ya amfani da shi ne ya dame ta, ta ji kanta na juyawa, jin amai na ƙoƙarin zuwar mata, da sauri ta yi hanyar bayi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Da alama dai Mukifat tana ɗauke da ciki.